أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Muhammad Abubakar, kuma insha Allahu zan fara karanta littafin Al-Akhdari na matani. Da yake Malam Salisu Abubakar ya fara karanta mai su'alun wa jawab. To akwai wasu makarantun ne na islamiyoyi wanda suna yin wancan amma ba su wanga. Wannan dalilin yasa zan fara yin wannan. Kun ga ana wancan kuma ana yin wannan. Duk wanda kake yi insha Allahu zai zama maka kamar muraja'a. A wannan karatu ne na ɗalibai 'yan islamiyya wanda muke gabatarwa a Alhuda Online Islamiyya. Insha Allahu zan fara karanta wannan littafin. Wannan littafin a taƙaice mai suna Al-Akhdari, wanda ya rubuta littafin sunansa Abdulrahman bin Muhammad. Asalinsa ɗan garin Algeria ne. An haife shi a shekara ta 1512 miladiyya, sannan ya mutu shekara ta 1575. Ya rayu yana shekara 33. Allah ya amshi rayuwarsa. Matashi ne, yaro ne, bai yi aure ba. Ya rubuta littattafai sun fi 50, amma wanda ya fi shahara, wanda ake karantawa a ko'ina a islamiyoyi, tsangayoyi da ko'ina dai, shi ne wannan littafin na Al-Akhdari. Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa rahama. Wannan shi ne bayanin mai littafin a taƙaice. Abdulrahman bin Muhammad, ana masa kinaya da Abu Zaidin. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allah ya yi salati ga annabinmu shugabanmu Muhammad, wa alihi da iyalansa, wa sahabihi da sahabbansa, wa sallama da aminci. Alhamdulillahi rabbil alamina. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wassalatu tsira, wassalamu da aminci, ala sayyidina Muhammadin, su tabbata ga shugaban Muhammad, khatimin nabiyyina, cikamakon annabawa, wa imamul mursalina, shugaban manzanni. Mallam ya ce awwalu ma yajibu alal mukallifi, farkon abin da yake wajaba akan balighi. Idan an ce balighi ana nufin mutum mai hankali wanda ya balaga, wanda an ɗora masa aiki da zai yi, kuma aikin nan ya zama dole shi ne zai yi aikin, wani bai isan masa. To akwai abin da ya wajaba gare shi, amma kafin mu tafi kan abin da yake wajaba ga balighi, ya za a iya gane balighi? A shi namiji akan iya gane cewa ya balaga ta hanyar yin mafarki, ko kuma gashin mara ya fito masa, ko kuma gashin hammata. Ita kuma mace akan iya gane ta idan ta fara haila ko kuma ta fara gaba. Wannan shi ne alamar da ake gane balaga ga ɗa namiji ko ɗiya mace. Ba a cewa sai an kai shekara 18 ko 17, a'a. Daga yanayin abincin da ake ci, wurin da ake rayuwa, daga yanayin yadda mutum yake saurin balaga insha Allahu. To mallam ya ce abin da yake wajaba ga baligi shi ne tashihu imanihi, ya ingantar da imaninsa, ma'ana ya san tauhidi, ya san Allah. Farkon abin da ke wajaba ga baligi ya san Allah. Tashihu imanihi, ya ingantar da imaninsa, ma'ana ya san Allah kenan. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, sannan ya san abin da ke gyara farillan ainihinsa, ka ahkamis salati, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, was siyami, da azumi. Wannan bayan baligi ya san tauhidi, ya san Allah, To ga abu mafi mahimmanci da ya kamata a ce ya sani, shi ne sallah, tsarki da azumi. Sanin Allah shi a farko, sannan ka san sallah, ka san azumi, tsarki. In ka san sallah da azumi da tsarki amma ba ka san tauhidi ba, to aikin banza ne. Wa yajibu, yana wajaba, alaihi, gare shi, an yuhafiza ala hududillahi, akan ya kiyaye iyakoki na Allah, wa yaqifa inda amrihi, ya tsayu inda anka umurce shi, wa nahyihi, da kuma inda anka hane shi, wa yatuba ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbata a gare shi, qabla an yaskhata alaihi, kafin Allah ya fushi da shi. Wa shuruɗut taubati, sharuɗan tuba, annadamu ala ma fata, yin nadama, yin da na sani ga abin da ya kuɓuce, wan niyyatu, da kuma yin niyya, Allah ya'uda ila dhanbin, akan ba zai koma zuwa ga wannan zunubin ba, fima baqiya alaihi min umrihi, ga abin da ya rage masa na rayuwarsa. Wa an yatrukal ma'asiya, ya bar wannan saɓon, fi sa'atiha, a cikin lokacinta, in kana mutalabbisan biha, ko da ya cuɗanya cikin wannan saɓon. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, an yu'akhkhira taubati, ya jinkirtar da tuba, wala yaqulu, sannan ba zai ce hatta yahdini Allahu, har sai Allah ya shiryar da ni. Fa innahu, faɗin wannan magana, min alamati shiqaq, alama ce na rashin rabo, rashin arziki, wal khizlani, da kuma taɓewa, hasara kenan, wa ɗamsil basira, da kuma toshewar basira. Wa yajibu, yana wajaba, alaihi, gare shi, hifzu lisanihi, ya kiyaye harshensa, min alfahsha'i, daga faɗan alfahsha, wal munkari, da abin ƙi, wal kalamil qabihi, da mummunar magana, wa aymanit talaq, da rantsuwar saki. Ma'ana, mutum na zai yi baƙo, ya kawo masa abinci, baƙon nan ya ce ba zai ci ba, sai ya ce wallahi idan baka ci wannan abincin ba na saki matata. Ko kuma mutum na da an yi mai abu kaɗan ya ce na sake ki. To wannan shi ne rantsuwar saki, wannan haramun ne. Wasu kuma suna fassarawa da cewa kamar nan Sokoto mun saba da duk abin da za mu yi, za mu yi rantsuwa, wallahi zan yi azumi, wallahi taho, wallahi tahi, misali. Wasu sun ce shi ake nufi, amma mafi rinjayen magana wancan anka fi ɗauka insha Allah. Wa aymanit talaq, da rantsuwar saki, wa intiharil muslimi, da yi wa musulmi tsawa, wa ihanatihi, da wulaƙanta shi, wa sabbihi, da zaginsa, wa takhwifihi, da ba shi tsoro, fi ghairi haƙƙin shari'i, ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Wa yajibu, yana wajaba, alaihi, gare shi, hifzul basarihi, ya kiyaye ganinsa, anin nazaril haram, zuwa ga dubi ga haramun. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, an yanzura, akan ya dubi, ila muslimin, zuwa ga musulmi, binazaratin, da dubin, tu'dhunihi, wanda zai cutar da shi, illa an yakuna fasiqan, sai idan ya kasance fasiki na, fa yajibu, to yana wajaba, hijranuhu, ya ƙaurace masa. Wa yajibu, yana wajaba gare shi, hifzu jami'i jawari'ihi, ya kiyaye dukkanin gaɓɓansa, mastaɓa'a, gwargwadon iko, wa an yuhibba lillah, idan zai yi so ya yi don Allah, wa yabghada lahu, ya yi ƙi don Allah, wa yarda lahu, ya yi yarda don Allah, wa yaghdaba lahu, ya yi fushi don Allah, Wa ya'mura bil ma'ruf, ya yi umarni da kyakkyawa, wa yanha anil munkar, ya yi hani daga munkari, wa yahrimu alaihi al-kadhibu, ƙarya tana haramta gare shi, wal ghibatu, da ghiba, wan namimatu, da annamimanci, wal kibiru, da girman kai, wal ujubu, da mamakantar da kai, wal riya'u, da riya, was sum'atu, da jiyassuwa, wal hasadu, da hasada, wal bughdu, da ƙeta, wa ru'yatul fadli ala ghairi, da nuna fifiko akan wani, wal hamzu, da zunɗe, wal lamzu, da ƙyaface, wal abathu, da wasa, was sukhriya, da izgilanci, waz zina, da zina, wan nazaru, da dubi, ilal ajnabiyya, ga wadda ba muharraminsa ba, wat talazzuzu bi kalamiha, da jin daɗin maganarta, wa akalu amwalin nas, da cin dukiyar mutane, bi ghairi ɗiblin nafsin, ba tare da daɗin rai ba, wa akalu bis shafa'a, da ci da ceto, aw biddini, ko ci da addini, wa ta'khirus salah, da jinkirtar da sallah, an awqatiha, a cikin lokacinta. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, subhatun fasiƙin, yayi abuta da fasiki, wala mujalasatahu, sannan ba zai zauna tare da fasiki ba, li ghairi daruratin, ba tare da wata lalura ba. Wala yatlubu rida'an, wala yatlubu rida'an, ba zai nemi yardan al-makhluqina, yardan wata halitta ba, bi sakhdil khaliqi, wurin saɓa ma Allah. Ma'ana, ba zai nemi yardan wata halitta ba a wurin saɓa ma Allah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wallahu wa rasuluhu, Allah da manzansa, ahaqqu, su suka fi cancanta, an yarduhu, ku yarda da su, in kanu, in kun kasance, mu'minin, masu imani. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, la ta'ata, babu ɗa'a, li makhluqin, ga wani halitta, fi ma'asiyatil khaliq, wurin saɓa mahalicci. Ba a yin ɗa'a ga wata halitta wurin saɓa ma Allah. Wala yahillu lahu, baya halatta gare shi, an yaf'ala fi'lan, ya aikata wani aiki, hatta ya'lama hukmallahi fihi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Wa yas'alal ulama'a, ya tambayi malamai. Wa yaqtadiya bil muttabi'ina, waɗanda suke koyi, suke bin sunnati Muhammadin, suke bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allazina, wa'annan malaman, yadulluna, suke nuni, ala ta'atillahi, wurin yi wa Allah ɗa'a, wa yuhadhdhiruna, suke gargaɗi, suke tsawatarwa, min ittiba'i shaytan, wurin bi hanyar shaiɗan. Wala yarda li nafsihi, kada ya yarda da kansa, ma radiyahul muflisuna, kamar yadda fallasassu suka yarda da kawunansu. Allazina, wa'annan, da'at a'maruhum, sun ɓata rayukansu, fi ghairi ta'atillahi, wurin yi wa ba wurin yi wa Allah ɗa'a ba. Fa ya hasratuhum, ya hasararsu, wa ya ɗula buka'ihim, ya tsawon kukansu, yawmal qiyama, ranar alƙiyama. Nas'alullaha, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wani tsarki tabbata a gare shi, an yuwaffiqana, da ya datar da mu, ittiba'i sunnati, da bin sunna, nabiyina, annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah a nan za mu dakata, da yake karatu ne na ɗalibai 'yan islamiyya a Za mu ji ko kuma in ce za ku ji kuskure, sai ku yi haƙuri, ni ma ɗalibi ne ba malami ba. Muna fatan Allah ya yafe mana gabaki ɗayanmu.